Na'am, ina za mu tashi a cikin wannan lum'atul i'tiqad? Na'am. Wal mu'minuna yarawna rabbahum. Tayyib. Muna cikin bayani akan aqidun Ahlus sunna wal jama'a ko? Malam ya ce wal mu'minuna yarawna rabbahum fil akhirati bi absarihim. Daga cikin aqidun Ahlus sunna, lalle mu'minai suna ganin ubangijinsu ko za su ga ubangijinsu da ainihin wato idanuwansu. Wa yazurunahu, kuma za su ziyarci Allah. Allahu akbar. Wa yukallimuhum wa yukallimuna, za su yi wa Allah magana kuma zai musu magana. Qala Allah ta'ala, ga hujjoji akan haka. Kenan aqida Ahlus sunna, mu'minai za su ga Allah, za su ziyarci Allah, za su yi masa magana, zai musu magana. Kaga wannan guduma ce da ta rusa aqidu da yawa na aqidun ahlul bid'ah wal ahwa. Yarahu almu'minuna bighairi kayfin wala tashbihin wa darbin min mithali. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Kaga wannan aya ce dalili da ku faɗin Allah, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Akwai wanda za musu hijabi a hana su ganin Ubangiji, ashe akwai wanda kuma za su gan shi, tunda an hana wasu kafirai ba za su ga Allah ba, to kenan mu'mine za su gan shi. Falamma hajaba ulaika fi hali sukhti, yayin da aka yi hijabi wa waɗancan lokacin da Allah ya fushi da su, dalla ala anna almu'minina yarawnahu fi halin rida. Wannan ya nuna ashe mu'mine za su ga Allah a lokacin yarda. Wa illa lam yakun bainahuma farqun. In ku haka ne to ai kaga babu bambanci tsakanin su, tunda an ce an hana waɗancan, waɗannan kuma su ma ba su gani ba, kaga babu bambanci. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar. Lalle ku za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan wata. Hadha al-qamar, wannan wata. La tudammuna fi ru'yatihi, ba za ku yi turereniya ba, shine damun, ba za ku yi mai turereniya ba wajen ganin Allah. Wannan hadisi ne sahihi, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wa hadha tashbihun lirru'yati birru'ya la lilmar'i bilmar'i, fa inna Allah ta'ala la shabiha lahu wa la nadhir. Kula da wannan magana, tana da muhimmanci. An ce za ku ga Allah, muminai za su ga Allah kamar yanda kuke ganin wata ɗin nan, kamar yanda kuke ganin wata. So wannan tashbihin ana nuna mana kamar yanda muka ga wata cikin sauƙi, mun ga wata babu curereniya, babu cinkoso, mar'i ɗin ake dubawa. An gane ko? Wato ar-ru'ya kai ganin, ba mar'iyin ba, abin da aka gani ba. Akwai a larabci akwai ar-ru'ya, akwai al-mar'iyyu. Ar-ru'ya ganin, al-mar'iyyu abin da aka gani. So wannan din tashbihi ne lirru'ya la lil-mar'i. Ana kamanta maka ganin ne, ba wai ana kamanta maka abin da ka gani ba. Wai me ake nufi da wannan zance? Ba wai ana nufin Allah kamar wata yake ba girmansa, ba haka ake so ba. So ake ce kamar yadda ka ga watan nan, ka ga yadda ka ga wata exactly haka Ubangiji zaka gan shi, shi ma haka yake. To ba haka ba ne. Shine yake so ya ce maka la lil mar'i bil mar'i kenan ko? Yawwa, ba wai abin da aka gani din ba ne, a'a ganin kamar yadda ka ga wata babu wahala, to haka za ka ga Allah ba wahala a kiyama in dai kai mumini ne. Shine abin da zancen yake nufi. Lesh saboda me? Lianna Allah ta'ala la shabiha lahu wala nadhir. Allah bai da shabihi wanda ya kama da shi, kuma ba wanda yake sa'ansa. Faslun. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna, ko yadda za a ga Allah insha Allah. Allah nuna mana shi. Wa min sifatillahi ta'ala annahu al-fa'alu lima yuridu. Daga cikin sifofin Allah ya jama'a, Allah mai aikata abin da ya ga dama ne, shine yurid, abin da ya nufi, mai tsananin aikata duk abin da yake so, ba wanda ya isa ya hana Allah. La yakunu shay'un illa bi iradatihi, babu abin da zai kasance sai da nufin Allah. Wala yakhruju shay'un an mashi'atihi, babu abin da yake fita daga ganin damar Allah. Walaysa fil alami shay'un yakhruju an taqdiri, babu wani abu a duniya da zai fita daga kudura ta sa ko kaddararsa. Wala yasduru illa an tadbiri, kuma babu abin da yake gangarwa yasduru ya faru ko ya aikatu illa an tadbiri, face akan tsarin Allah yake zuwa, tadbir yadda Allah ya tsara. Wala mahida anil qadri al maqdur, babu abun kaucewa, mahid abun kaucewa anil qadri al maqdur, dangane da kaddarar da Allah ya kaddarta. Duk abin da Allah ya kaddara wallahi sai ya same ka. Wala yatajawazu ma khutta fil lawh al mahfuz al mastur, kai babu wanda ya isa ya ƙetare abin da aka rubuta, shine khutta, ma khutta ma kutiba, abin da aka rubuta a cikin allo da aka yi wa rubutu, as-satr mastur. Arada mal alamu fa'iluhu, duk abin da duniya take aikatawa Allah ne ya nufi. Walau asamahum lama khalafuhu, da ya tsare su gaba ɗaya da ba su saba masa ba. Walau sha'a an yuti'uhu, da ya so duka kowa ya mai da'a jami'an la ata'uhu, da sun bi shi. Amma me yasa yayi wannan? Sai ya bashi a babin jarrabawa dan ya fitar da mai ƙoƙari da kuma mai sakaci. Khalaqal khalqa wa af'alahum wa qaddara arzaqahum wa ajalahum, yahdi man yasha'u bi rahmatihi wa yudhillu man yasha'u bi hikmatihi. Khalaqal khalqa wa af'alahum, shi ya halicci halitta da duk ayyukansu. Wa qaddara arzaqahum wa ajalahum, shi ya kaddara arzikin mutane da ajalinsu dudduka. Yahdi man yasha'u bi rahmatihi, yana shiryar da wanda ya ga dama da rahamatarsa. Na'am, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa yudhillu man yasha'u bi hikmatihi, kuma shi yake batar da wanda ya ga dama da hikimarsa. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah ya ce wala la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah wai akan wani abun da ya aikata ko wanda zai aikata, wa hum yus'alun, bayi su ake tambaya. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, komai mun halicce shi da kaddara ta sa da iyakarsa kuma. Wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai, fa qaddarahu taqdira, ya kaddarta shi kaddarawa. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Babu wani abun da ya faru a bayan ƙasa na musiba ko a kawo kan kuku face yana nan cikin littafi. Min qabli an nabra'aha ay min qabli an nakhluqaha, kafin mu halicci ƙasar ma da mun tuntunin da shekara 500 Allah ya riga ya rubuta komai da komai, sama da haka ba. Warawa Ibn Umar anna okay qala Allah ta'ala faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Kaga yana nuna duk wanda Allah ya shirye, yayi nufin shiryar da shi sai ya buɗe kirjinsa ga musulunci, wanda kuma ya nufin ya batar da shi sai ya bar kirjinsa yana cikin kunci, kai ka ce zai yana cikin kunci da yawa, dayiqan a kuntace, harjana cikin damuwa, ka annama yas'adu fi sama, kamar wanda zai hau sama. Wa rawa Ibn Umar anna Jibril alayhi salam qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam mal iman? Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Fa qala Jibril sadaqta. Hadisin Muslim. Jibril ya ce wa manzon Allah wai mai imani? Ya ce kai imani da Allah. Wannan akwai ayoyi, mala'ikun Allah akwai ayoyi, littattafan Allah akwai ayoyi, manzannin Allah kai imani duk akwai ayoyi, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe kai imani, wal qadari, ka yadda da kaddara khairi wa sharri, Alherinta da kuma kishiyarta. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam amantu bil qadari khairihi wa sharrihi, ko na yi imani da kaddara alherinta da sharrinta, wa hulwihi wa murrihi, da zaƙinta da ɗacinta. Hul zaƙi, mur ɗaci. Hadisi ne da'if kamar yadda cikin Zilalul Janna ko. Wa min du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi allamahu al-Hasan ibn Ali, daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya koya wa Hassan dan gidan Aliyu, ya du'u bihi fi qunutil witr, ya ce ya rinka yin addu'a da shi a cikin kunuti na wutri, yana cewa waqini sharra aw waqini sharri, haka ne daidai ne, waqini sharra ma qadait, ka kiyaye ni daga sharrin abin da ka hukunta. Haka ya zo a cikin Sahih Mishkat.
Wani mutum mai tafiya bai ya ce daga nan zuwa makaranta ya ce yana zo masa sallah tafiya
Yau zai tafi, wanda ya tabbatar maka kaje ayi ƙwarai kuwa, kaje bi sur'a.
to
Kaga amma ya haɗa kafa da shi, kai ƙoƙari ka kira da yamman masa magana yau shi na fita shi a karatu ba insha Allah.
zuwa
A kaje kai eh tsaya dan saboda kar wannan dan wa Mala Hafiz ya samu makaranta a Azhar Sharif, tashi mana a makarantar Azhar Masar. Muna fatan yau ɗin nan insha Allah yanzu jirgin dare ɗin nan zai tafi, gashi nan sai ku yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya bashi nasara, kuma Allah ya bashi ikon riƙe amana ta ilimi, abin da ya je nema kuma Allah ya bashi, wanda ba su samu zuwa ba kuma Allah ya sa su samu hanyar zuwa insha Allah ta'ala. Yanzu zai tafi amma dai zai dawo dai, sai dai na san zai dawo lokacin kun tashi insha Allah ta'ala. So ai masa addu'a ta alkhairi insha Allah, insha Allah. Shi ma wannan yaro ɗin da muka ce muka tashi shi a nan, shi ma ya tafi yanzu haka yana Sudan insha Allah. Allah ya sa idan sun je su yi ƙoƙari su abin nan. Wani abin da zai ba ku sha'awa, akwai ɗaliban zauri da yawa ɗan tafiyan nan da na yi, ɗalibanmu da muke karatu su a nan da yawa a Sudan yanzu har sun yi ƙungiya ba, suna da yawa da yawa. Haka a Masar ma suna nan da yawa, kuma alhamdulillah sun je suna haɗa kansu kuma suna cikin best ɗalibai insha Allah, ƙwarai da gaske. So wani abin farin ciki ne ƙwarai da gaske, Allah ya ba da dama ya taimaka kuma insha Allah. Wa min du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ko mun karanta wannan, wala naj'alu qada Allah wa qadarihi hujjatan lana fi tarki awamirihi wa ijtinabi nawahihi, bal yajibu an nu'mina wa na'lama anna Allah alaina anna Allah ko anna Allah alaina al-hujjata bi inzal, akwai wani abu dole aiwa sai dai zama anna lillahi alaina hujja bi inzalil kutub, ko anna lillahi alaina hujjatan bi inzalil kutub wa ba'athihi ar-rusul. Qala Allah ta'ala li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Kada mu sanya hukuncin Allah, abin da Allah ya hukunta da abin da Allah ya kadarta ya zama hujja ne akan mu wai ba za mu yi aiki da umarnin shi ba. Fi tarki awamiri wacce na bi nawahi. Wani da sha ai tun da Allah ya riga ya kaddara dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna ne, ni na san ina tura ni, ko ma meye ma ne, ai dai inda Allah ya aje nan ne. To kar mu yadda mu yi wannan, wannan hujja ce ta jahilai. Sahabbai sun tambaye annabi irin wannan tambayar, ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ko je ku yi aiki, kowane mutum ana sauƙaƙa masa abin da aka halicce shi dan shi ne. In kaga kana yawan ibada to insha Allah alamu yana nuna cewa kai dan aljanna ne, kuma shi yasa kake aikin yan aljanna. In kuma kaga kana barna to Allah ya sauwaƙe. To kada ku yadda da dogaro da kaddara, wai mutum ya ce bari ya tuno abin da Allah ya kaddara masa wai sai ya daina yin bauta. Wannan ba daidai ba ne. Bal yajibu alaina an nu'mina wa na'lama, wajibi ne mu yi imani mu sani cewa lalle Allah yana wato da hujja akan mu, shine ya sauka mana da littattafai da aiko mana da manzanni, li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ko ba haka ba? Wa na'lamu anna Allah ma amara wa naha illa al-mustata'a lil fi'li wat tark.
Mu sani cewa Allah bai yi umarni ba kuma bai yi hani ba sai ga aikin da za a iya yi da kuma bari. Duk abin da Allah ya ce a yi shi to ya san za a iya. Duk wanda ya ce a bari to kuma ya san za a iya bari ne. Da ya ce a daina zina ya san za a iya daina. Da ya ce a yi sallah ya san za a iya sallah ne. Wa annahu lam yujbir ahadan ala ma'siyah, kuma Allah bai tilasta wa wani akan saba masa ba. Kamar saɓani yadda waɗanda suke ganin alqadariyatul jabariyya ko aljabariyatul qadariyya, waɗanda suke ganin ai dan adam duk abin da ya Allah ne yake tilasta masa yayi, ba an ce shine mai iko akan komai ba, suka ce shi yake sawa ake, wal iyadu billah. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah bai tilasta wani akan sabo ba. Wala tarrahu ila tarki ta'atin, kuma Allah bai matsanta wa wani akan ya kibin sa ba. Duk wanda kaga ya rayu choice ɗinsa ne, yawa choice ɗinsa ne, zaɓinsa ne, abin da yake yi a rayuwa. In mumini ne shikenan, in ma kafiri ne shikenan, in ma shakiran wa in ma kafura. Qala Allah ta'ala la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Wa qala Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Ba a dora wa wani rai wani abu sai abin da zai iya, kuma ku ji tsoron Allah iya iyawar. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm. A kiyama ma ba a yi zalunci ba, ballanta a duniya. Yau za a yi sakayya, kullu nafsin bima kasabat, kowace rai da abin da ta aikata, kuma yau ba zalunci. Fadalla ala anna lil abdi fi'lan wa kasban, wannan ya nuna cewa ashe bawa yana da aiki, yana da abin da zai tsawurwurta, zai tanada. Yujza ala husnihi bithawabi, ana mai sakayya akan kyawawan ayyukansa da lada, wa ala sayyi'ihi bil iqabi, mummunan abin da ya aikata kuma za a yi mai hukuma. Huwa waqi'un bi qada'illahi wa qadarihi, kuma abu ne wato mai faruwa da hukuncin Allah da kuma abin da ya kaddara. Faslun wal imanu qawlun bil lisani wa amalun bil arkan. Wannan imani a wajen Ahlus sunna kenan, ta'riful iman inda ahli sunnati wal jamaa. Wa aqdun bil janan, janan ana nufin zuciya, aqd daga aqida ne, kudiri. Yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana karuwa da yawa Allah da'a. Iya yawan sallanka iya karuwar imaninka, yawan salatin annabinka iya yawan karuwar imaninka, kuma yawan saban Allahnka yawan tauyewar imaninka. Qala Allah ta'ala wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Ba umarci mutane ba sai dai su yi wa Allah bauta suna masu ikhlasi gare shi, suna bin hanyar da take ta kauce wa dukkan wata hanya mara kyau, shine hunafa. Suna masu da sallah, su bayar da zakka. Wannan kuma shine addini na ƙwarai, addini tsayayye, addini na gaskiya. Faja'ala ibadatallahi ta'ala wa ikhlasal qalbi wa iqamas salati wa ita'az zakati kullahu min ad-din. Sai Allah ya sanya a cikin wannan aya ikhlasi ga zuciya, tsayar da sallah, bayar da zakka, duka wannan yana daga cikin addini. Duk addini ne. Manzon Allah yana ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani ninki ninki 70 da wani abu ne. A'laha, mafi ɗaukaka daga cikin ninkin reshi reshi na imani, shahadatu alla ilaha illallah, shaida ba mu bauta da cancanta sai Allah. Wa adnaha imatatul adha 'ani tariqi, mafi ƙarancin reshen imani shine cire kazanta ko abin da zai cutar daga kan hanya. Kaga abin da zai cutar da mutane akan hanya ka cire shi, shi ma imani ne. Ba yadda muke ba yanzu, kana ganin abu sai dai ka kauce mai kawai ka rabu da shi, wani ma ya zo ya taka. Faja'ala al-qawla wal 'amala min al-iman. A cikin wannan hadisin sai ya sanya da magana da aiki duk yana cikin imani. Wa qala fazadatuhum imana, fazadatuhum imana a cikin Tauba, liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashe imani yazid, sabanin wasu yan bid'a da suke cewa imani shay'un ne jamid, wani abu ne sandararre.
Qala sallallahu alaihi wasallam yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi mithqalu burratin aw khardalatin aw dharratin min al-iman faja'alahu mutafadila. Zai fita daga cikin wuta wanda yake a cikin zuciyarsa akwai ƙayar burra ko khardala ko zarra. Menene burra, me khardala, me zarra? Ma hiya burra, me ƙwayar burra? Na'am, ban ji ba. Ai ne mamaki ne da kai shiru. Yanzu ba mun karanta da kuma burr au sha'ir au duk ba mun karanta da kuma ƙwayar me? To ليش تسكتون يا جماعة؟ Alkama, khardala, ha khardala, to zarrafa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi yati biha Allah wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Dole akwai bambanci a tsakaninsu, kuma wallahi duk mun karanta da kowa nan. To me khardala? Na'am, me zarrato? Na yadda ban Musa ba. Bayan zarra buɗe window da rana ana ganin wasu yan ƙanana, yan particles ƙanana ko? To me khardala? A'a, ana cewa komayya. Me komayyar?
Akwai
Eh?
ciyawa take fitowa.
Eh.
Tana yaya kamar yanzu. Ka bare shi yana da
Wace ciyawa ce?
Kwalkwaloji.
An ji ba?
Kwalkwaloji.
Kwalkwaloji?
Kwalkwaloji wata ciyawa take
Kwarkwaloji. Kai.
Yana yin yaya.
Kwarkwaloji yana yaya, aha.
Wannan yayan aka bare su zaka ji ƙanana ƙanana.
To ka kawo mana shi wani sati mu gani. Ciyawan da ake tsintsiyar laushi da shi, in aka murje shi 'ya'yan ciki shine komayya, shine kwarkwallojin. Ka kawo mu gani. In kun lura girman su daban-daban ne ko? To abin da ya sa mai littafin ya kawo wannan hadisin dan ya nuna mana al-iman ya tafadal, tafadulul iman. Ina fata ana fahimta, tafadul al-iman. Sannan aje a nemo mun wannan abin na jikin dibino shi ma. Eh, me sunan shi ba? Eh, da Hausa qitmir ne da wa'ai, da Larabci min qitmir. Akwai zarra, akwai qitmir, yawa akwai khardala.